Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kamar kullum, yau ma Allah ya sa mun karɓi bakuncin sarkin yaƙin Kwankwasiya na Saudi Arabia, Alhaji Yusuf na Malam, wanda zai yi fashin baki akan abubuwan da ke tafiya a siyasar Najeriya da jihar Kano, da kuma fitar wasu daga cikin wanda ake ganin suna da karansu ya kai tseko daga cikin tsarin Kwankwasiya. To yau dai ga mu gashi zai yi bayanai dalla-dalla da na faɗakarwa da na nusantarwa da kuma na nuna inda aka sa gaba game da harkokin siyasar Najeriya da Kwankwasiya baki ɗaya. Alhaji Yusuf na Malam, sarkin yaƙin Kwankwasiya na Saudi Arabia, yau me ka zo mana da shi ne?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wa jama'a, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa ɗaukacin a madadin ƙungiyar Kwankwasiya Saudi Arabia Riyadh, ƙarƙashin jagorancin Ma'abul National Chairman Alhaji Ahmad Olu da sahalewar Sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sharu Abubakar Alhaji jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya barka da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna yi wa al'ummar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, na jihohin Najeriya, inda jagora ya samu halartar zuwa buɗe ofis ofis a jihohi daban-daban a Najeriya, yadda muka ga farin ciki, yadda muka ga kyakkyawar tarba da murna da zuwa da jagoran ne, yadda aka tarbe shi a jihohi da dama. Muna yi wa mutanen jihohin nan fatan alkhairi. Allah ya taimake su, Allah ya kawo musu canjin da suke da buƙata, kuma Allah ya mana jagora. Jama'a, salamu.
Alhaji Yusuf na Malam, zan fara yi maka tambaya akan turka-turkar da take faruwa game da fitar wani jigo daga cikin tsarin Kwankwasiya, duk da cewar da ba a ciki yake ba, daga baya ya shiga. Wasu suna cewa Umma ta gaida Asha, wasu kuma suna cewa suna alhini da hakan. Kai me za ka furta game da fitar Ibrahim Shekarau daga tsarin Kwankwasiya?
Eh to, alhamdulillah, gara da ka ce Ibrahim Shekarau ko kuma, amma an ka ce jigo, shi ne shi Ibrahim Shekarau ne jigo, ka kira shi da ɗan borin 'yan siyasa kawai, ba magana wani jigo ko wani makamanta haka, tunda ba wai ɗan siyasa Wannan duk duk wani abu ne daban.
A'a, mutumin da ya riƙe sanata, ya yi minista,
Mutumin da ba shi da amana a siyasa, baya magana ya cika, kaga ai ba za ka kira shi da jigo a siyasa ba, ka gane ai. Kawai ka kira shi da Ibrahim Shekarau.
To kana ganin ba biyan buƙata ya gano daga wani guri ba ya tsallaka ya wuce ko kuwa?
Biyan buƙata shi ai duk abin da kaga Ibrahim Shekarau ya yi, shi maslaharsa kawai ke duba, ba ya maslaha al'umma yake duba ba.
A to ai an ce da amincewar 'yan shura aka samu aka fice daga cikin.
To me yasa 'yan shura ba su bi shi ba? Duka ne suka bi shi? Eh, 'yan shuran mutum 15, wajen mutum 15 sun yi mi'ara koma baya, suna nan sun bi jagora. Saboda haka wannan wani abu ne da ba mu shigowarsa ma sai dai mu gode wa Allah, fitarsa Allah ya sa kan ne ya alkhairi. Ai a baya daman jagora yayi magana, ai yayi magana akan cewa duk wanda yake ganin shugabanci ne ya kawo shi cikin wannan jam'iyyar tamu, ba wai burinsa a kawo gyara ko ci gaba ko kuma yadda za a yi al'umma su samu sauyin da suke da buƙata su ji daɗi ba, to nan ba mu da buƙatar sa. To dama Ibrahim Shekarau ba mu da buƙatar sa. Ai tun a lokacin da ya shigo cikin wannan tafiya, a lokacin Allah ya sani na yi farin ciki sosai, na yi murna sosai. A nan mun zauna da ciyaman na Kwankwasiya na nan Riyadh da shugaban dattawa Sharifi Jika Manzon Allah akan cewa ya kamata mu shirya walima ta musamman akan shigo wannan Malam Ibrahim Shekarau. Muka yi magana, na samu ciyaman ya amince. To ka san ita rayuwa, duk yanda kake da ilimi kana da malami, duk yanda kake da sani akwai wanda ya fi ka tunani, ya fi ka sani. Na zo muka yi magana da Sharifi, direct abin da Sharifi ya gaya mun, to ka san su da masu nasabar su, abin da ya gaya mun kai tsaye ce, "Yusuf, ba na farin ciki da shigowar Shekaru, saboda Shekaru mutum ne wanda
Kana nufin dama can ya san shi, sanin hali ya fi sanin kama.
Bishara, jagora ma ya mana bishara da maganarsa Alaji. Bishara ce Sharifi ya gaya mana, ya ce ba shi da amana a siyasa, kuma ba shi da alƙibla a siyasa, kuma mutum ne wanda ba wai al'umma sai yake duba, maslaha kansa yake duba.
Abinda Sharifi da bakinsa ya gaya.
To Alhaji Yusuf Garkuwa, kana ganin kamar wannan tsalle-tsallen da Shekarau yake yi zai fushe shi alkhairi a siyasance?
Ai abin da zai ai kamata ya je in ya cika shi shine ya cika ya tumba, saboda menene? Ai akwai wani gilli da wata hasada take zamu shi a cikin zuciya, sai yana ganin cewa a yanda jagora ya ɗaukaka a duniya, ya ɗaukaka a Najeriya, ya ɗaukaka a ko'ina, shi ma ya za a yi samu ya wannan ɗaukaka. Shi abin da yake da buƙata kenan. To ita kuma a rayuwa in Allah ya ce kai kai ne, to ba yanda ka iya, babu yanda za ka yi.
To me kake nufi? Kana nufin ya je kirkiro wata jam'iyyar ne tasa ta daban, ko ya shiga wata jam'iyya wadda ba ta da ruhi ya busa mata rai?
In ya isa ba.
A Sardauna ne fa, kuma gashi tsohon gwamna.
In ya isa, abin da ya kamata yi. Ai yanzu maganar da nake ma yanzu, babu wata jam'iyya a Najeriya da za ta ba shi wannan Ibrahim Shekarau aminci da yarda da amana, domin sun tabbatar da cewa shi ba mutum ne wanda zai faɗi magana, mutum ne zai fito ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa zai yi kaza, daga baya kuma ya zo ya sauya. To tun a nan da na tsaya ne analysis, na tsaya na auna wasu abubuwa, wannan mutumin fa gaba ɗaya fa ba wai malami ba ne na addini, malami ne wanda ya karanci maths, ya karanci Ingilishi.
Kar a ce ko fushin fitarsa ne yasa kuke faɗin wannan magana.
Ba magana wani fushi Ba wani magana wani fushi a nan wajen. Me magana fushi a nan? Ka duba ka gani, su kansu shugabannin PDP da suka zo ba su tabbatar sun zo wajen Ibrahim Shekarau sa ba, yadda suka zo fa da Qur'ani fa. Saboda menene? Ya rantse da Qur'ani. To wannan rantsuwa da Qur'ani, kafin su zo da Qur'anin ma su nawa na rantsuwa da Qur'ani?
Ba na Falansa ba ne da yake karatu kullum da safe.
Wa ya gaya ma na falan sa za a zo ajiye shi a nan? A nan ake ajiye Qur'ani ne? Da shi suka zo akan ya rantse, alƙawari ya ɗauka ya rantse
Kai kana nufin sai da ya rantsuwa da Qur'ani sannan ya shiga PDP?
Eh mana, sai da ya rantse musu ai.
To rashin yadda ne yasa suka kama alƙur'anin ko kuwa?
To yana da aminci ne a siyasa? Ai ba shi da aminci a siyasa ai. Ba shi da aminci, ba shi da
To yanzu kamar su magoya bayansa da suka makale a Kwankwasiya, kamar wasu 'yan majalisar tarayya ne, kamar su Daideri, kamar irin su Kawu Sumaila, sun fi shekara wajen 20 suna tattare da shi, kuma yanzu sun makale a Kwankwasiya, irin su Jobe, irin su dan majalisar Gabasawa na tarayya da shaura-shauransu da ya haka. To su me za ka yi kira a gare su akan yanayin yadda za su riƙa tafi da al'amuransu, saboda kar su yi wancan tunani irin na mai gidansu?
Ba za su yi ba. Domin menene su
Kana nufin nan gaba a cikinsu ba wanda zai ƙara fita?
Ba za su yi ba, saboda ka san menene? Su wa'innan ai a baya an yi kurakure, ai yanzu sun gane, duk wani ɗan siyasa ya san hadafin jagora kuma ya san jagora ina ya sa gaba. To saboda haka su zaman su sun san wannan shine mafi alkhairi. Saboda menene? Yanzu fa Shekarau shigan shi PDP da ya fa ya rusa PDP ne gaba ɗaya.
To mafi yawanci daga cikin ku 'yan Kwankwasiya kuna cewa shiga Shekarau, wasu su ce sun bashi sati 3 za a soma rigima da shi akan shugabanci, wasu ce wata ɗaya, wasu ce kafin zaɓe ma sai an zo an yi baran-baran da shi da tafiyar Aminu Wali da Ɗangwani da su Yusuf Bello Ɗanbatta saboda magana ta shugabanci ko maganar rabon kuɗi. Me za ka ce game da wannan maganar?
Siyasar ake yi ai, shi yasa muka ce ma Shekarau mutum ne wanda ba shi da amana, mutum ne wanda ba shi da alƙibla a siyasa. Saboda haka mu yanzu kiran ma da nake da shugabannin jam'iyyu na ɓangarori daban-daban, a buga ne wane ne, saboda rawar nan ba daina ta yi ba. Dan rawar da Shekarau yake a siyasa, yadda ka san cikakken ɗan bori haka yake rawa a siyasa. To saboda haka ni shawara da zan ba sun da ya fito a matsayinsa na malam wanda suke cewa malam ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai kaza ba, ya faɗi su uku ya faɗi. To malamin addini zai wannan
To anya ba bakin mai gidanku ba ne ya kama shi da yake cewa
Ba wani magana baki. Ni shawara da nake ba ma yayi wannan shugabannin jam'iyyu daban-daban, daga duk lokacin da ya wani rawa ya zo ya ce zai kaza, su ɗauko mai dictionary da kamus ya rantse da su.
A wannan kuma ai littattafai ne na boko.
Ai to ba malamin boko ba ne, malamin addini ne.
ba wai na
Malamin addini ne zai zo rinka billahi allazi la ilaha illa huwa akan ƙarya? Shi fa Shekaru yanzu a harkar siyasa shi mutum ne wanda iza hadasa kazaba wa iza wa'ada akalafa wa idan tu'mina kana. Duka wannan muna da dalilan da za mu faɗa haka, muna da hujja za mu faɗa haka. Kuma akwai abin da ya faru a baya. Ni da muka yi wata magana, akwai magana ta ilimi wanda Sharifi ya gaya min da ne mai magana akan Shekaru, sai yake gaya min, yake cewa Yusuf, na riga na san cewa tun kafin ka mallaki abin hawa, ni na riga ka mallaka abin hawa, kuma abin hawa da na fara mallaka rodimansa shegen babur. Abin da ya gaya min kenan, ya ce duk san ka da babur ɗin, ya ce wayar ta fulogin ya samu matsala.
Ai wannan kuma ai kurman baki ka kawo, ba kowa ne zai fahimci inda ka dosa ba.
Mai hankali zai gane ne ai.
A to ai mafi yawanci kuma mutane yanzu zahiri suka fi wannan kurman baki ne ka kawo.
Tunda na gaya ma na ce babur babur babur, na gaya ma in ya fara baka matsalar fulogi, ai ka san da na sa magana.
A to mu bar wannan maganar tunda an zo misali yanzu shi kamar Malam Ibrahim Shekarau da ya koma PDP, wani mukami yake tunanin Atiku Abubakar zai bashi idan ya
Yanzu dai gashi nan shine shugaban kamfen ɗinsa na Arewa ko na Najeriya ne ma gaba ɗaya, ni ban ma.
To kana ganin zai kwatan masa Kano kamar yadda ya ce sai ya kawo masa Kano da rep da senate da gwamna da assembly?
Bari in baka wata bishara ma, yanzu ka rubuta ka ajiye, billahi lazi duk inda Shekarau ya ɗaga lasifika ya je kamfen ɗin Atiku sun faɗi zaɓe, ni na ga masu riga rana faɗuwa.
A to Alhaji Yusuf na Walan, to mu ne maka godiya da kasancewa a wannan lokaci.
Kuma muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano Audu Umaru Ganduje akan abin da ya faru da mutanen nan na Kantin Kwari. Na farko dai na ji ka ba da sanarwar cewa a yi ƙasa da waje, in an fito za a yi zanga-zanga a yi ƙasa da masu zanga-zanga. So wannan maganar da kake magana fa, a yi ƙasa da waje a rushe wajen, an fito zanga-zanga nan ma a rushe mutanen, a kashe su fa, abin da ka ba da umarni kenan.
To ai magana gini ya gani saboda ambaliyar ruwa.
Da aka zo aka yi ambaliyar ruwa misali, ya ba da diya? Je ka, an riga ai gini, in za ka rushe sai ka ba da diya. Ai ba wai dan ka rushe gini kuma ka rushe masu gini ba ai. Kuma ka zo ka ce an yi zanga-zanga a rushe masu zanga-zanga. To ya kamata da Allah mutane shugabanni, in za ku rinka yin magana, ku rinka yin magana ta hankali da al'ummar ku, ku rinka yin magana ta ilimi kamar yadda shugaban mu, jagoran mu a Daktora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kuma alhamdulillah mun gode Allah yadda jagora ya sauya akalan siyasar Najeriya. Wannan ko mutum ya ƙi ballantana dole ka yadda jagora shine fatan mu a Najeriya 2023. Abba jihar Abba Kabir Yusuf shine gwamnan mu a jihar Kano 2023 bijahi Nabi Kaura. Wannan bola kuma insha Allah ta'ala, dama Allah ya ce mana annazafatu minal imani, za mu ɗauki shebur, za mu ɗauki manjagara, za mu
Kana nufin lissafin ku na cin shugabancin Najeriya yana nan da ake cewa Kwankwaso zai kawo a jihohin Arewa 19 ha Abuja 20, zai kawo jihohi guda 14?
Komai sauƙi ko a wajen Allah.
To a kudu kuma kana ganin akwai jihohin da za ku samu ku cike wannan gurbin?
Kudin ta wace ce? Baka ga mataimakin mu ba ne? Mutum mai daraja, mutum mai dattaku, mutum wanda shine jakadan.
To ai ana maganar cewar shi Atiku zai fito da kuɗi, Tinubu zai fito da kuɗi, kana ganin kuɗin za su yi tasiri ne?
Eh, ya fito da su ai, in an ba da ma a karɓa. Yi ba laifi ba ne ba, in sun fito da kuɗin ku karɓa, daman kuɗin mu ne. A nan dai nake wannan insha Allah ta'ala, da yake akwai bayanai masu nauyi, bidiyo na gaba insha Allah ta'ala za mu saki bayanai yadda ya kamata, tun da kwana 2 mu ba akan kuma shi wannan malamin matsin nan Ibrahim Shekarau, malamin tarawa da ɗebewa, shi ma za Insha Allah ta'ala.
To muna godiya. Muna godiya, Alhaji Yusuf.